Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yawan yin expiring na WhatsApp ɗinmu. Sau da dama za ka ji mutane suna cewa ai WhatsApp ɗinsu ya yi expire, sai an sake tura musu ta Xender, ko kuma ka ga sai sun sake yo download ɗinsa. To shin ka san cewar mafi akasari WhatsApp ba expire yake ba, sai dai rashin sanin waya ne da kuma rashin sanin wannan ɗin application na waya da sanin menene ma update a waya, shi isa kawai muke ganin cewar kamar WhatsApp ɗinmu yana yin expire, amma a haƙiƙanin gaskiya WhatsApp baya yin expire. Kamar yadda ka san kowanne application baya yin expire mafi akasari, haka shi ma WhatsApp baya yin expire, sai dai in kai ne ka bar shi har ya kai munzalin da zai zamo ya yi expire ɗin. Da yadda kuma zai zamanto ya kasance ya yi expire shi ne, ka san dukkanin wani application na social media ko kuma dukkanin wani application da ka sani ko ma ba na social media ba ne ba, to ana yi masa update. Wasu sukan yi update ɗin application ɗinsu, wasu duk sati suke yi, wasu kuma sukan yi duk wata, wasu kuma duk shekara suke yi, wasu kuma duk wata 3 suke yin update na application ɗinsu. To mafi akasari mutane kuma ba su san ma meye update ɗin ba, ba su san kuma yaya za su yi su yi wa application ɗin nasu na WhatsApp update ba. To mafi akasari rashin yi wa application ɗin namu na WhatsApp update shi yake kawo sanadiyyar yin expiring na WhatsApp ɗinmu. Tunda sau da dama za ka ga ko an turo ma WhatsApp ta Xender ko ta Bluetooth, to yayin da ka shigo kana so ka buɗe shi cikin wayarka da ka saya sabuwa ko tsohuwa, ko kuma dama kana da ita ɗin ya yi expire ɗin ne an turo ma, za ka ga nan take sai kana so ka shiga ka buɗe shi ka yi login na account ɗin naka domin ka buɗe wannan WhatsApp ɗin, amma sai ka ga ka yi, ka yi, ka yi ya ƙi. Daga ƙarshe sai ka ga ana nuna ma wayar ta application ɗin suna nuna ma cewar sai ka yi update na wannan Facebook ɗin a wayar, na wannan WhatsApp ɗin a wayarka tukuna kafin ka buɗe shi normal. To mafi akasari wani me ake nufi ma da update? Shi update shine zai iya kasancewa kamfanin WhatsApp ɗin ko ma kowane irin application ne kake amfani da shi. Ma'ana abin da ake nufi da update shine update shi kamfanin na WhatsApp duk sati ko kuma duk wata ko kuma duk shekara sukan iya canje-canje na wasu abubuwan a cikin WhatsApp ɗin. Ma'ana ko su cire wani abu ko su ƙara wani abu ko kuma su rage su ƙara wani abu ko kuma su ƙara wani abun ko kuma dai su rage ko kuma dai wani abun mafi akasari. To wannan shi yake haifar da dole sai mutum ya shigo ya sake yin update ɗinsa. Shi kuma update kamar ka sake yo download ɗin ne na application ɗin. Amma kuma application ɗin naka ina nan, sai dai yayin da ka shiga ciki kake so ka yi wasu abubuwa da shi, matuƙar ba ka yi wannan update ɗin nashi ba, to za ka ga baya yi ma abubuwan da kake buƙata, saboda ƙila akwai wasu abubuwa da aka cire a ciki ko akwai wasu abubuwa da aka ƙara a cikin wannan application na WhatsApp wanda kai wannan tsohon wanda kake da shi babu shi. Saboda me? Baka je ka yi update ɗinsa ba, ka yo download ɗin na sabo ba. Wanda yayin da ka yi wannan update ɗin kuma shine kamar ka yo download ne, kuma da ka yi wannan update ɗin shi ba login za ka sake yi na daban ba. Amma matuƙar har ya kai munzalin da ya yi expire ɗin ya lalace ba ka yi update ɗinsa ba, to ko ka je ka yo update ɗin nasa, ma'ana ka sake yo download ɗin nasa, sai ka ga sai ka sake yin login na number ka kamin ka iya samu ya buɗe maka ka shiga ciki ka yi abin da kake buƙata. To da farko yadda za ka gane cewar application ɗinka na WhatsApp yana buƙatar update shine sai ka shigo cikin menu ɗinka kamar haka, sai ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, sai ka buɗe shi kamar haka. To yayin nan za ku ga ya yi baƙi gurin, to key ne na waya. Idan kai ma wayarka ta kasance tana da key, kana sanyawa zai huce nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To yayin da ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, za ka ga kana son yin wasu abubuwa da dama, to amma za ka ga wannan WhatsApp ɗin naka ya ƙi ko kuma ya ƙi nuna ma wasu abubuwan da dama a cikin WhatsApp ɗin naka. Saboda me?
To yadda za ka gane cewar application ɗin naka yana buƙatar update shine sai ka fito daga nan, sai ka shiga cikin, sai ka je ka nemo application ɗinka na Play Store, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Shi ma ina dai za ku ga gurin yayi baƙi, key ne na security ne na wayata, gashi nan na sa nan take gashi ya buɗe. To sai da ka shigo nan sai ka taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta sunan WhatsApp ɗin. To da ka rubuta sunan WhatsApp ɗin za ka ga gashi nan sun watso ma WhatsApp ɗin. Idan kana da WhatsApp ne na ainihi za ka ga gashi nan sun watso ma, idan kuma WhatsApp Business kake da shi gashi nan za ka ga sun watso ma. To sai ka taɓa kan WhatsApp, sunan WhatsApp ɗin gashi kamar haka. To kana buɗo WhatsApp, kana taɓawa da nufin gashi nan za ka yi wannan gashi nan idan ka duba daga ɓangaren hannun daman ka gashi nan application ɗin WhatsApp ɗin ya nuna mana update. Ka ga alamu kenan wannan yana buƙatar a yi masa update kenan a yanzu. To a yanzu haka inda zan shiga in ce zan yi wasu abubuwa da WhatsApp ɗin, ba zai yi min abubuwan da nake buƙata ba sosai da sosai, saboda me? Yana buƙatar update. Ƙila zai iya kasancewa kamfanin WhatsApp ɗin sun riga sun yi wasu canje-canje a ciki, sun cire wasu abubuwan ko sun ƙara wasu abubuwan a ciki, ni kuma ba tare da na zo na yi update ɗinsa ba, ma'ana na sake download ɗinsa ba. To shine yanzu kana shigowa duk kowanne application ne idan ka ga yana baka matsala, kana so ka yi login ɗinsa ya ƙi yin login, ko kana so ka buɗe shi ya ƙi buɗuwa, ko kuma yana baka delay ko yana ɓata ma lokaci baya ma abubuwa da sauri, to ka zo ka yi searching ɗin sunan application ɗin a nan. Da ka yi searching ɗin sunan application ɗin a nan, da ka ga ya rubuta ma abu kamar haka update, to abin da yake buƙata kenan ka yi masa. Da zarar ka yi masa kuma insha Allahu rabbi kana komawa ka shiga cikin wannan application za ka ga kana yin duk abin da kake buƙata cikin hanzari ba tare da ɓata lokaci ba. To yayin da ka shigo nan ɗin ka ga WhatsApp ɗinka kamar haka gashi yana buƙatar update, to sai ka taɓa kan update ɗin kamar haka. To za ka ga gashi nan yana searching, gashi nan yana pending. Sai ka jira ya gama yi mana pending ya yi download. To gashi nan ya gama pending, yanzu gashi nan zai fara yi mana download. To yanzu da kun duba za ku ga gashi nan ya kai 100%, ma'ana ya gama yin download. Yanzu zai yi mana installing. Da zarar ya gama yin installing za ku ga wajen wannan cancel ɗin yadda muka taɓa yin update, muka taɓa ya fara yi mana update ɗin, ya koma kuma ya ce mana open. Gashi nan yanzu ya fara installing. To shi kenan, gashi yanzu ya riga ya gama mana installing. Da yana gama installing gashi nan za ku ga daga ƙarshen ɓangaren hannun dama daga ƙarshe za ku ga gashi nan ya nuna mana open. To yanzu kana taɓa wannan open ɗin za ka ga ya kai ka har cikin WhatsApp ɗinka kai tsaye nan take ba tare da sai ka sake yin login na account ɗinka ba. Nan take za ka ga ya buɗe ma ka ci gaba da yin amfani da WhatsApp ɗinka kamar haka, kana taɓa open ɗin nan kamar haka. To ka ga kai tsaye gashi ya kawo ka cikin WhatsApp ɗin. Ka ga a ɗazu ni ma duk ya ɓaɓɓoye min wasu abubuwa bai nunnuna min su ba, amma yanzu ka ga komai nawa na cikin WhatsApp ɗin gashi yanzu ya fito.
Sakamakon ban yi masa update ɗin ba. Amma yanzu ka ga ina shiga da na yi update ɗin, ka ga komai nawa gashi ya fito normal ba tare da wata matsala ba. Wanda a ɗazu da na buɗa ɗin na shigo cikinsa bai nunnuna min wasu abubuwan ba. To shi yasa yana ɗaya daga cikin muhimmanci da amfanin wasu yin update kenan. Don haka shawarar da nake baka, ya ɗan uwa, shine duk sa'ilin da ka ga haka, in dai kana da WhatsApp, to ka riƙa shiga duk sati cikin Play Store ɗinka kana yin searching ɗinsa. Da zarar ka ga ya rubuta ma update, to kai ƙoƙari ka yi update ɗin nan nasa, ma'ana ka sake download ɗin nasa. Kai tsaye za ka ga ya shigo. Da ya gama download ya installing, kai tsaye za ka ga ya nuna ma open. Kana taɓa open ɗin nan, kai tsaye za ka ga ya shigo da kai cikin WhatsApp ɗinka ba tare da matsala ba. Kuma wannan shine zai magance matsalar yawan yin expire na WhatsApp ɗinmu. Don yawanci WhatsApp ɗinmu ba expire yake ba, rashin yi masa update ɗin ne yake haifar da ya yi expiring ɗin. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.